A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi. Barka da yau, barkanmu da wannan rana. To insha Allahu kwana biyu mun ɗan yi jinkiri sakamakon mun ɗan shiga wani yanayi, shi sa ba mu kawo muku sirrika ba. To amma insha Allahu a yau za mu samu mu ɗaura ko biyu ne insha Allahu domin ‘yan uwa a amfana da shi. Mutanen gidan nan, tsofaffin cikin gidan nan da sababbin cikin gidan nan, da iyayenmu da malamanmu da ƙannenmu da abokanan arziki, muna godiya ƙwarai da gaske. Addu'o'inku suna amfani. To Ubangiji Allah ya biya mana bukatunmu na yau da na gobe. To insha Allahu a yau na zo muku ina ɗauke ne da wani babban sirri wanda zan baku sakamakon yanayin yadda zamani ya canja. To sai muka ga ya kamata da mu ba da wannan sirri domin ƙwarai zai yi amfani ga 'yan uwa al'umma baki ɗaya, ga wanda ya samu sirrin kenan. To shi wannan sirri kamar yadda kuke ganin shi, abin da ya ƙunsa kamar yadda kuka ga na rubuta, sirrin shashatau ne. Sirrin shashatau. In ka ji ana maganar shashatau ko baka taɓa ganin ya sirrin yake ba, baka taɓa ganin ya yake ba, to ka yi wannan aiki za ka tabbatar da maganar da ake maka akan sirrin shashatau, za ka tabbatar da haka abin yake. Wannan zai iya yin amfani sosai ga wanda ya kasance matafiyi ne, kullum shi yana cikin tafiya ne. Ga kuma wanda ya kasance shi direba ne, ko ma a ce mutum ba direba ba ne, zai iya amfani da wannan sirri. Saboda me? Saboda tsare kawuna da kai kanka da kuma al'umma wanda suke a tattare da kai. Za ka iya tseratar da su daga sharrin wasu miyagun mutane. To shi wannan sirri kamar yadda kuke ganin shi, yadda muka faɗa muku, farko za ka samu wato ainihin farar takarda. Idan ka samu farar takarda, to sai ka yi rubutu da ke a kowane rana, a kowane lokaci za ka iya tashi da aikin. Ba a ce lallai sai rana kaza ba. A kowane rana, kowane yanayi za ka iya yin aikin. Shi kawai abin da yake so, ka rubuta a jikin takarda, farar takarda baida wacce ya kasance ba ta da zanen komai. Wallahi in dai kana ji ana maganan sirrin shashatau, kai da kanka ka hau ma mota kana cikin tafiya gurin, kamar kana tafiya wajen kamar za ka je wani anguwa dai haka. To irin mutane 'yan iskan nan wanda suna tare mutane a kan hanya, to sai zamanto akwai su. In dai ya kasance akwai wannan sirrin a jikinka, to kai da kanka za ka ga amfanin shi. In dai da muddin za su cutar da ku ne, to wannan sirri in dai yana jikinka ƙwarai zai amfani sosai a gurin. Inda a ce sun nufe ku da sharri ne kuka zo wajen, to sakamakon wannan sirrin da yake jikinka da kuma a tsarin Allahu Subhanahu wa ta'ala, domin sai da shi ake iya yin komai. To sai ka ga su kansu ma sun zama shashatau, duk suna wasu abubuwa kamar ma ba ma'aikata ba, ko kuma kamar ma Wasa suka zo yin abun akan hanya kenan. Ko kuma su ma kula ku sam-sam, sai dai su ba ku hanya su ce ku wuce. Saboda me? Ka shashantar da su ta wannan ɓangare kenan. To shi kamar yadda muka ce muku, idan ka samu takarda, farar takarda, to wato ainihin sai ka rubuta wannan sirri da kake gani. Idan ka rubuta wannan sirri, wannan sakandamin da kuke gani muka rubuta shi, komai da komai, wato ainihin kar ka damu da cewa ga kalolin da muka saka, kai ma dole sai ka sa kamar kala kaza kala kaza. A'a, da baƙi, baƙar maka ko da biro, in dai ana zanawa to ka zana da shi. Kar ka ce wai sai ka yi yadda muka zazzana haka. Ka zana yanda za ka yi da komai koma mene ne. Ana so ka zana shi, ka samu takarda mai ɗan girma dai haka, to sai ka zana shi wannan abin da kake gani duka, sai ka zana shi wato ainihin ƙafa 33, guda 33, sau 33 ake so ka rubuta wato ainihin wannan sirri da kuke gani muka rubuta a cikin wannan farar takardar. Ƙafa 33 za ka rubuta. Idan ka gama, to sai ka zo ka yi layar shi. Idan ka yi layar shi, to wannan layar da misali wani zai iya cewa shin layoyi za a yi guda 33? Na san wani zai iya tambayan nan. Wani kuma ba zai tambaya haka ba saboda ya fahimci abin da muke nufi. Abin da muke nufi shine a jikin takarda za ka rubuta wato ainihin wannan sakandamin da kuke gani a jikin takardar guda 33. Ba wai za ka samu takarda guda 33 ba, a'a, ba haka muke nufi ba. Guda 33 za ka rubuta a jikin takarda guda ɗaya in za ta isa kenan. In kuma ba za ta isa ba, to sai ka ƙara wata takardar sai ka haɗa. Sai ka haɗe su guri ɗaya. Idan ka haɗe su guri ɗaya, to wato ainihin sai ka yi layar su. Idan ka yi laya, za ka kai wa badukko. Za a yi maka laya ya zamanto wacce za ka iya yin ɗamara da ita. Wacce za ka kamar ɗaure a ƙugunka wacce za ka ɗaure kenan. Idan ka kai wa badukko, yanda za ka yi ɗamara da shi da baƙin saƙi kenan. Baƙin saƙi da shi za ka yi ɗamara da shi. Sai ya kasance duk lokacin da za ka yi wata tafiya mai tsayi ko kuma wani gurin, to in dai kana son tsari daga irin waɗannan mutanen, to wannan sirrin da ka yi, to sai ka ɗauke shi ka ƙulla a jikinka. Ana so ka yi me? Ka ƙulla a jikinka. Duk inda wasu mutane suke, wasu miyagun mutane ko za su cutar da kai ko kuma wani abu makamancin haka, to don Allah ka ɗauki wannan sirri ka yi amfani da shi. Za ka ga yadda za ka shashantar da mutane. Kai abun ma ƙarshe ma sai ya baka dariya. Ƙarshe ma sai ya baka dariya wallahi. To wannan kaga sai ka tashi ka yi, ina fatan dai zai yi muku amfani. Kuma Allah kar ku manta wato ainihin ku tura mutane al'umma domin su ma su amfana da wannan sirri kamar yadda muka faɗa muku. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo kenan, sai ka daure ka tura al'umma domin su ma su amfana da hakan. Haka muna fata idan ya kasance ba ka yi mana subscribe a wannan channel ba, idan wannan zuwan ka na farko, wato ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka yi mana liking idan ka ji daɗin bidiyon. Da Allah ka tura 'yan uwa al'umma domin su ma su amfana da hakan. Insha Allah. Wannan shine sirrin da muka kawo muku a yau, sai ku jira mu a kuma wani sirri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai. Da Allah a daure, a daure a yi. Kar a ce ba za a yi ba, domin wannan kariya ne ƙwarai da gaske ga duk wani ɗan adam wanda ya kasance matafiyi, gama wanda ya kasance ba matafiyi ba, saboda 'yan iskan mutane na anguwa kenan insha Allah. Mun gode sosai, sai anjima.